Allahumma la tusallit alayya man la yarhamuni. Ce Allah kakka dora mun wanda ba zai ji kaina ba. Wato kada ka ba ma wani wanda yake azzalimi ko wani kafiri dama da zai riƙa gallaza min azaba. In kaga haka jarraba ce daga Ubangiji subhanahu wataala. Magabata suna cewa shugabanninku ayyukanku ne, ayyukanku ne su ne shugabanninku. In ayyukanku masu kyau ne, shugabanninku sai zama masu nagarta. In ayyukanku mara kyau ne, to shugabanninku ma haka za su zama.
Allah kyauta.
Ayyukanku su ne shugabanninku. Kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun, bima kanu yaksibun. Haka muke dora wasu azzalimai akan wasu saboda abin da suke tsoruta, abin da suke aikatawa. Saboda haka shugabanninmu min kasbina, gyara wanda za mu yi shi zai sa Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, kawo mana gyara a cikin rayuwarmu. Amma duk wata hanyar da za mu ɗauka ita ce za ta fidda mu. Duk wata hanyar da za ka gwada, ka gwada ta a baya, me ya rage to? Duk wanda ya zo ya gallaza maka sai ka ce zaɓe yana nan tafi. Ina ba abin da za ka ce kenan. Ba dai ka jira tenuwa ta gaba, za ka ga me za mu yi maka. Da ya zo tenuwa ta zo ka kare shi, sai ka ɗauko wanda fi shi zalunci sai ka ɗora kuma. To shi ma kuma abin da ka gaya ma wancan shi za ka gaya masa. To wanda mai hankali ne zai ta abu ɗaya yana ganin natijar ba kyau kuma ya ci gaba da yi? Kamata kuma yi tunani, kai anya ko haka ya kamata? In ka ce za ka yi fito na fito da shi, ya fi ka ƙarfi dama, ya murƙushe ka. Zaluncin ya ƙaru fiye da yadda kake tsammani. Wanda ya faru a Syria, wanda ya faru a wasu ƙasashe.
A Masar.
Da taso za su murƙushe Bashar al-Assad, gashi na har yanzu kashe su yake. Sama da miliyan. Ya kashe sama da miliyan. Miliyoyi kuma ya raba su da gidajensu, wasu ya nakasa su, wasu ɓace, ba san inda ba suke ba. Abin da ya faru da Yaman, abin da ya faru a Libya, haka dai. Saboda haka natijar ba kyau gare ta ba. Saboda haka a dawo a sake tunani, wai me ya ja wannan? Rayuwar mu ce muka lalata, mu gyara mana. In muka gwada gyarawa mu ga to natijar za ta canza? Ba ɗauko ba ma a san aje. Kana ga wani masu sauƙi a daina ma maganar gyaran. Dan sautin da ake dan ji a Ramadan da ruhaniya, Allah ku daina sa ku ba mutane abinci. Saboda haka annabi yake addu'ar Allah ka kaɗora azalimi a kaina wanda ba zai tausaya min ba.